بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau nawa ne kwanan wata? Na'am, 17 ga watan 10 shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da na'am lissafin bature nawa ne lissafin musulunci? 10 ga wata na musulunci, na bature ba 17 ga watan. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahih Bukhari kamar yadda aka saba. Insha Allah yau za mu fara suratu Hud alaihi salatu wassalam. Malai ce bismillah Rahman rahim. Wa qala Abu Maisara al-awwahu ar-rahim bil Habasha. Qala Ibn Abbas asibun shadidun la jarama ishi bala. Wa qala ghayruhu wa haqa nazala yahiqu yanzilu ya'usun fa'ulun min ya'istu. Wa qala Mujahidun tabta'is tahzan yasnuna sudurahum shakkun waftira'un fil haqqi liyastakhfu minhu min Allah in istata'u. Wa qala Abu Maisara al-awwahu الرحيم بالحبشة. وقال ابن عباس بادي الرأي ما ظهر لنا. وقال مجاهد الجودي جبل بالجزيرة. وقال الحسن إنك لأنت الحليم يستهزئون به. وقال ابن عباس أقلعي أمسكي أصيب شديد وفار التنور نبع الماء. وقال عكرمة وجه الأرض. Ita suratu Hud tana da ayoyi 123. Suratu Hud tana ɗauke da ayoyi 123. Ibn Abbas malami ne na tafsirin Alƙur'ani, shi yasa duk lokacin da za a kawo fassarar wasu kalmomi ko ayoyi sai an kawo sunansa, saboda annabi ya masa addu'a ya ce Allahumma faqihhu fi dini wa allimhu ta'wil. Ya Allah, ka ba shi fahimtar addini kuma ka sanar da shi fassara Alƙur'ani. Don haka kusan kowace aya in aka ɗaga to sai ka ji maganar Abdullahi ibn Abbas a ciki. In kun lura duk inda aka zo in dai za a yi fassara sai an ce ƙala ibn Abbas. Shi kuma kamar yadda riwaya ta zo, ya karantar da ɗalibansa tafsirin Alƙur'ani daga bango zuwa bango, tun daga farko zuwa ƙarshe bila adadin. A allo suke rubuta tafsirin. Kaga mu nan mu ƙur'anin ne muke rubuta shi allo mu haddace, to su kuma tafsirin ƙur'anin, fassarar ƙur'anin suke rubuta shi a allo su haddace shi. Yana da almajirai masu yawa kamar yadda yake da makarantu da yawa da ya ta da'awa ya ta karantar da mutane. Allah ya ji kansa da rahama. Ya ce ƙala ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya faɗa yadda Allah ya ce asibun ɗin nan, kalmar asib ana nufin shadid.
Hikaya ce ake yi dangane da Annabi Lutu alaihi salatu wassalam, lokacin da mala'iku suka zo masa a kama ta yara ƙanana matasa. Annabi Lutu wata rana mala'ikun Allah suka zo masa a kama ta samari matasa. Da ya gansu ya ɗauka mutane ne normal mutane, baƙi ne ya yi, sai ya ji tsoro. Wato zuwansu garin sannan mutanensa za su iya kunyata shi, saboda mutanen Annabi Lutu mutane ne marasa kirki, 'yan luwaɗi. Da haka sai ga wasu baƙi samari matasa sun zo masa, kyawawa, masu sufa mai kyau, masu tsafta. Yana ganin su ya shiga damuwa, ya shiga ɓacin rai. Ya ce ina jin tsoron idan mutane na suka ga waɗannan baƙi nawa za su kai musu farmaki, kuma ba zan iya kare mutane na in hana su su kai farmaki ga waɗannan baƙin ba. Don haka a ciki sai ce hadha yawmun asib. Shine dalilin kawo kalmar asib din. Hadha yawmun asib ma'ana hadha yawmun shadid. Wannan rana ce wato mai tsanani a gare ni a yau, saboda za a kunyata ni, zan shiga tsanani. Shi ya san mutanensa ba za su wato karɓi doka wajen hana su su murƙushe waɗannan baƙi su yi luwaɗi da su ba. Su a lokacin mutanen Annabi Lutu, bayan luwaɗin da suke a junansu, in kuma suka ga baƙo to da ƙarfi ma sai an danne shi an masa. To shine wannan zunubin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji tsoron faruwarsa a cikin al'ummarsa, wannan ƙazanta ta namiji ya nemi ɗan uwansa namiji. Ya ce uqtulul fa'ila wal maf'ula bih, da wanda yayi da wanda aka yi da shi duk a kashe su. A shari'a ko dabba ce aka samu an yi luwaɗi da ita, wani ya neme ta, dabba ba mutum ba, to kashe ta ake, saboda wannan mugun zunubi ne, ƙazanta ne. To shine ya ce hadha yawmun asib, wannan rana ce a gare ni mai tsanani, na yi baƙi kuma ga al'ummata. Haka lokacin da mala'iku suka taho za su halakar da mutanen shi, suka zo masa a kamar mutane ɗinnan, kamar yadda ya zo a cikin riwaya. Su waɗannan mutane da aka gani ba mutane ba ne, mala'iku ne, su Jibrilu ne da su Israfil da su Mika'ilu. Allah ya kawo su a kamar mutane. Amma wallahi mutanen Annabi Lutu malam ba su ƙyale su ba. Lokacin da suka zo sun same shi yana gona ne, yana gona yana itace. Me zai da itace? Yana saran abin da zai kawo iyalinsa a hura wuta. Annabin Allah. Su ba su ɗauki rayuwa komai ba, ni ne da kai muka ɗauki rayuwa wata aba ce. Su kawai yadda ta zo haka suke yin ta lafiya lau, abin da ake so kawai a tsare imani. Ya ɗauko ɗan itacensa yana tahowa, ga sunan sai suka same shi a gona, suka ce mu baƙinka ne. Sai yake ba su labari ya ce to ga shi dai kun zo, amma kun zo wato waɗannan mutane na kauma sau, kauma sau'in fasikin, mutane ne na banza, fasikai ne. Ina jin tsoron me zai biyo baya. Da ya zo kamar yadda Ƙur'ani ya ba da labari, sun zo gidan shi suka zauna. Malamai suke cewa Sai mutanen suka samu labari Annabi Lutu ya yi baƙi. A turakarsa inda yake zaune, inda ya zuba baƙin, sai suka zo suka kewaye gidansa gaba ɗaya, malam, cincirindo, wani kan wani, ana leƙe, ana so ya gama magana da su ya sallame su su fita, su kuma su kai musu farmaki. Ya fito ya leƙa ya ga mutanensa sun cika yadda ka san wato wani abun kallo ne aka samu. Ya ce ya qaumu, ya ku mutane na, haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullah wala tukhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid. Su dai baƙi suna nan suna zaune, matasa kyawawa da sifa ta mutane, suna kallon su, su ma suna kallon su, ba su san cewa mala'iku ba ne ba. Malam, ka rabu da lamarin Allah, in ya tashi kama ka haka abun yake ba. Wallahi za a nuna ma abu ka gan shi gashi, baka san bala'i ba ne a ciki. Ya ce ya ku mutane na, ga 'ya'yana mata a gari. Malaman tafsiri suka ce yana nufin duk 'ya'yan matan da suke garin, ai tun da shi annabi ne kamar 'ya'yansa ne yayi. Wasu kuma suka ce a yana da 'ya'ya mata da ya haifa. Ya ce idan kuna so ga 'ya'yana mata ku zo ku aura, hunna atharu lakum, ku auri mata, ku yi aure na sunna, shine yafi tsarki gare ku ya ku 'yan luwaɗi. Fattaqullah, 'yan luwaɗi, 'yan luwaɗi, ku ji tsoron Allah. Wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni a cikin baƙina da suka zo. Alaysa minkum rajulun rashid, yanzu a cikin ku ba mai hankali. Alaysa minkum rajulun rashid. Wasu malamai suka ce yanzu a cikin ku ba mai tunawa ya ce la ilaha illallah, ya sani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, ya bi dokar Allah. Kalu ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Suka ce ai mu ba mu da wani haƙƙi akan ƴaƴanka mata, mu ba mu da wani buƙata akan ƴaƴanka mata, kuma kai ka san me muke nufi, kai ka san mu, ka san abin da muke nufi, ka sake mana waɗannan baƙin naka kawai mu gama da su. Luwaɗi, wannan shine tarihin luwaɗi, namiji nemi namiji. Qala law anna li bikum quwwatan aw awi ila rukunin shadid. Yace kash, ina ma da ina da wani ƙarfi a kanku yau, da ina da ƙarfin soja, ina da ƙarfin doka a kanku, ko zan samu wani rukuni in nemi taimakon wato wata madogara mai ƙarfi a kanku in yaƙe ku akan wannan. Baƙo ba za ku ƙyale shi ba. Da suka ga su baƙin da suka ga hankalinsa ya tashi, shi ma bai gane mala'iku ba ne ya yi shi annabi Lutun a lokacin. Qalu ya Lut, suka ce ya Lut, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Kwantar da hankalinka, mu fa 'yan aiken Ubangijinka, mu mala'iku ne, mu ba mutane ba ne, kar ka ga mu haka. Allahu akbar. Malam, kaga ashe Allah yakan iya juya mala'ika ime da shi mutum ya zo ya yi wani aiki akan ka baka sani ba. Ka ji ba kai ka je ka yanka wata tsiyar, ashe ba da mutum kai ba, mala'ika ne. Sai i rikidar da mala'ika, sai ime da shi mutum, sai i kawo shi cikin mutane, a yi duk abin da za a yi, ashe mala'ika ne. Qalu ya Lutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik. Ai mu manzanni ne na Ubangijinka, ai waɗannan mutane ai ba su isa su iso kanka ba, ba su isa su zo ba, kana ganin su a bakin ƙofa ba, ga mu ga su, wallahi ba su isa su zo ba. Wani abu sai mala'ika malam, su sun riga sun sani ba za su taɓu ba. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wala yaltafit minkum ahadun Wamdu haisu tu'marun. Ka haɗa iyalinka wanda suka yi imani da kai a yankin dare, cikin dare, kada wanda ya waiwayo. In kun tafi kun sa gabanku gabanku, to kada ku waiwaya, ku tafi ta inda aka umarce ku. Ya ce to mala'iku ne, mala'iku ne. A wata ayar Annabi Lutu ya ce, mala'ikun suka ce, ai daga nan zuwa asuba za ka neme su ka rasa gaba ɗaya wannan al'ummar taka duka. Daga nan zuwa asuba za a kammala da su. Sai Annabi Lutu ya ce, har sai an kai asuba? Ka duba fa ya matsu a halakar da su, shi ma ya huta bala'i. Sai suka ce, alaysa subhu bi qarib? Yanzu ya kai Annabi Lutu, asubahi ba kusa bane? Asubahi ai kusa ne, kai ne ka tattara kayan ka tafi da kai ne iyalinka. Ya kama ya harhaɗa, suka fita da iya wanda suka yi imani da shi a garin duka duka ba su da yawa, kaɗan ne. Ya kira su ya ce to mu fita, alkawarin Allah ya zo yau garin nan za a halakar da shi. Da suka zo fita, matarsa ta bi shi, tunda an ce iyalinsa, ashe matarsa ita ce, wato matarsa ita ce wakiliyar ɗan luwaɗin. In Annabi Lutu ya yi baƙi, tana daga cikin waɗanda take ba da klik ɗin cewa an yi baƙi, ku zo ku yi ta'adi. Tana da dabaru. Malaman tarihi suka yi ta faɗa, suna ta rubutu, suka ce makirar mace ce malam. Abinda take yi shine in ta yi baƙin, in ta ga baƙin sun zo Annabi Lutu, tunda annabi ne shi, sai ta samu ɗanyar ciyawa sai ta bunka mata wuta a gidan, sai hayaƙi ya rinka tsiri. In ka kunna wa wuta ciyawa ɗanya, kafin ta kama tana wani hayaƙi, kuma hayaƙin in ka lura sama zai rinka yi. To sai ta ce musu da duk ranar da kuka ga hayaƙi yana fitowa daga gidan Annabi Lutu, to akwai kayan aiki. Sai su ta zuwa, su ta zuwa, su ta zuwa. Wannan kuma aikin matarsa kenan. Ka duba wani hikima ta Ubangiji, ka duba wani hikima ta Allah, tsari na Allah, annabin Allah ya jarrabe shi da muguwar mata. Wannan yana nuna cewa ba lallai ne dan mutum ya zama shi mutumin kirki ne ba a ce dole matarsa mata kirki ce. Allah yana iya jarraban mutumin kirki, mutumin arziki, bawan Allah na ƙware, ya jarrabe shi da muguwar mata, malam mara kirki. Wataƙila ya sani, wataƙila bai sani ba. So jama'a, ku kiyayi bakinku dangane da cin mutuncin mutane akan matansu. Akwai jarrabawa, akwai ibtila'i. Shi a karan kansa addininsa mai kyau ne, ibadarsa mai kyau ce, amma Allah yakan iya jarrabarsa da mata wacce take kuma ita ba ta binsa. Allah ya san wahalar da yake yi wajen yaya zai saita matarsa ta zama mutum mai kirki. Amma shari'a ta ce mu yi iya ƙoƙarinmu mu nemi mutanen kirki. Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Ku yi iya ƙoƙari. Kamar yadda Allah yakan iya jarraba mutumin kirki da ɗan banza, ɗa na banza. Ga ibadanka, ga tsoron Allahnka, ga bin Allahnka, ga kaza ɗinka, ga waye, sai Allah ya jarrabe ka da ɗa mugu. Kamar yadda Allah ya jarraba Annabi Nuhu da ɗan da ya ƙi ya yi imani da shi.
Kenan dan mutum ya zama na ƙwarai, ɗansa ya lalace, bai kamata a zarge shi ba, in dai ba sakaci yayi wajen yin tarbiyya wa ɗan ba, ya zuba masa ido ya ƙyale shi ba. Kenan Allah yana iya jarraba mutumin kirki da ɗan banza. Wannan duka darasi ne ya kamata mu ɗauka. Wallahi malam, wasu suna iya ƙoƙarin su bayan da za su yi ne kawai. Na taɓa gaya muku wata mata ta taɓa min fatawa, ta bugon min waya tana cikin damuwa, babbar mace ce. Allah ya bar mata yara marayu. Ta ce malam, mai gidanmu ya mutu ya bar mun yara, amma ya bar mun wani yaro, shegen yaro. Na ce subhanallah hajiya. Ta ce malam, duk abin da ka sani na tsiya yaron nan yana yi. Ta ce kuma ga dukiya da ubansa ya bar masa. Ta ce malam, ba abin da muka rasa, da gidaje ba ma ɗaya ba, da gidaje har da na haya, da abin hawa da abinci, amma yaron nan ya ƙi karatu, yaron nan ya ƙi zuwa makaranta malam, yaron nan malam baya sallah malam, sai ya kwanta a gida, a kira a zahar la'asar na je in kira in yi faɗa, na yi duk abin da zan yi, in hana shi abinci, in yi mai yaƙi. Ta ce malam, kuma wallahi da daddare sai dai in ji buruntu a ɓangarensa, in na je sai in tarar da 'yan mata ya ɗebo yake kwana da su. Ta ce malam, har giya, har giya, kwalaben giya malam yake sha yaron nan. Ina yake sayo giyan nan? Na ce ai hajiya, akwai gurin sai da giya a garin nan. Ta ce sha giya. Ta ce kuma in ka kuskura ka bar masa kuɗi ko ya samu wurin kuɗi, to ba magana, ko ya ga takardar fili ko gida sai ya je ya sayar. Ta ce sata ku an sha kamo shi cikin ɓarayi, baya sallah malam. Ta ce ga bin bokaye da neman tsafe-tsafe malam, duk tarkace da zunubin duniyar nan tsohuwan nan malam sai da lissafa. Ta ce malam, dan Allah ka bani fatawa, zan zuba masa shinkafar bera, in zuba masa guba ya sha in mutum huta abin ne shi. Na'am? Wallahi malam, kuma da gaske take malam, tsakaninta da Allah ta bugo wayan nan. Ta ce ka taimake ni, ka bani fatawa, zan kashe yaron nan in huta. Ta ce wallahi wallahi yau Allah da zai kashe shi, ko a ce ya tafka haɗari ya mutu, gawarsa ma bana so a kamun kurin aje abin ne banza. Ta ce malam, ubansa ya mutu malam, ubansa ya wahala, ya tara duniya, ya yi kaza, ya yi, amma ya tafi ya bar mana bala'i a baya malam. Ta ce na rasa inda zan sa kaina yaron nan. An yi masa nasiha, yan uwa sun zo an masa faɗa, yaƙi, na kasa gane me yake nema. Ka ganin uban mutumin kirki, uwar mutumin kirki, amma ɗan fa. Akwai wanda ma ya faɗa, shi ma fatawa ya tambayi wasu malamai, ya ce da Allah na so ku bani fatawa, zan cire wannan yaron daga cikin 'ya'yana, zan cire shi daga list ɗin 'ya'yana, in na mutu ko taro kar ya zo ba zan ba shi gado ba, saboda uban yana da dukiya malam. Ya ce zan cire shi in dai na mutu kar ya gaje ni, in ko ina da yadda zan yi ya riga ni mutuwa to zan so haka. Aka ce ta ai ba yanda za a yi, in dai ɗanka ne dai tabbatacce ɗanka ne, ai ko sai ya ci gadon ka. Abu ɗaya, in ya ridda ya zama kafiri, to za a kore shi, ba za a ba shi gadon ka. Malam kaga ibtila'i. Wato malam Allah Ubangiji karfa mana asiri. Wallahi ina gaya maka malam, akwai abin da ba shi da daɗin ji, ba shi da kyau. Wani mutum ya zo ya same ni, shi ma yana fatawa, ya ce malam, a duniya ba abin da nake kyama irin 'ya'ya. Na ce to, ya ce ɗa, ɗa dai ɗa. Ya ce a'a. Ya ce yadda nake roƙon Allah ibani aljanna, ya ce haka nake roƙon Allah raba ni da ɗa haihuwa. Ya ce ka gani da sauran lafiyata da iyalina, ya ce amma wala ban san haihuwa, saboda me? 'Ya'yan da na haifa ni dai ban ci san 'ya'ya ba. Ya ce malam, na kama 'ya'yana suna mitin za su kashe ni saboda na tara duniya. Na kama 'ya'yana malam suna mun zagon ƙasa akan arzikin da nake da shi. Ya ce malam, ɗana ya zo malam, ina faɗa yana faɗa malam, kuma suka haɗe mun baki. Ya ce wallahi ina da 'yan ƙanana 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 wanda suke zuwa makaranta. Ya ce wallahi duk da na je zan biya musu kuɗin makaranta malam, a cikin baƙin ciki nake biya. Na ce yanzu wannan yaron In zo in biya musu kuɗin makaranta, su ma su girma su zo su yaƙe ni. Ya ce yadda ka san in ɗebe su in zuba su a kududdufi haka nake ji. Ya ce amma ba yanda zan yi, ba mai kula da su sai ni a dole. Me yasa? Ya samu 'ya'yan banza. To wallahi malam, rayuwar nan da kuke gani tana da mugun ban tsoro, tana cike da fitina. Shi sa mai imani ya ci gaba da addu'a, mai imani ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya tsare shi, ya tsare masa zuri'arsa. Wallahi sai Allah ya baka ɗan da zai zo malam ya hana ka jin daɗin rayuwar duniya gabaki ɗaya, kuma Allah ya hana shi mutuwa, ya jarrabe ka da shi. To shi yasa kullum ake ta addu'a kuma ake ta faɗakarwa mutane su yi ƙoƙari su zama mutanen kirki. Yanzu shi wannan Annabi Lut alaihi salam, shi kuma kaga jarabar inda aka yi masa ta matarsa malam, ta matarsa. Mala'ika Jibrilu ya ce da shi, ya Lut, inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli. Maza maza maza, in an ce fa asri, al-isra ana nufin tafiyar dare, ba a cewa tafiyar rana al-isra, tafiyar dare ita ce al-isra. Ka maza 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 ka fita da iyalinka. Wala yaltafit minkum ahadun, kada wanda ya waiwaya. Haka Allah ya ba da doka, waiwayen nan bala'i ne. A riwaya aka ce ya ɗebi iyalin suna tafiya, matarsa ma ta shigo ciki, ai ita ma tana jin cewa iyali ce. Ana cikin tafiya malam sai suka ji ruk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 u, mala'iku sun fara aiki. Yau Jibrilu fa malam ana ba da labari, annabi yana ba da labari, ya ce wataran ya gan shi yana saukowa daga sama, ya buɗe fuffuke ɗaya, yana da fuffuke sittumi'atu junaha, fuffuke fuffuke guda 600. Fuffuken mala'ika Jibril kowane fuffuke guda ɗaya idan ya buɗe shi gaba ɗaya ba za ka ga sama ko ƙasa ba, ƙwaya ɗaya cikin 600 nan in ya buɗe shi haka saddal ufuq gaba ɗaya sasannin ba abin da za gani, fuffuken nasu kawai za gani ƙwaya ɗaya ne. Da haka idan ya zo zai halakar da al'umma ko zai halakar da ƙasa, fuffuken yake dannawa a ƙasa kamar yadda malamai suke faɗa. In ya danna shi a ƙasa sai ya kwaso, yadda ka san gireda za ta kwashe wani abu, in ya kwaso sai ya ɗaga gaba ɗaya. Ƙasar mutanen Annabi Luɗin gabaki ɗaya, Allah da ya ba da labari ɗaga ta akai gabaki ɗaya daga ƙasanta. Waja'alna aliyaha safilaha. Ya ilahi, ya Allah, ya Rahman, ya la ilaha illallah. Ka ji Ƙur'ani mana. Sai muka mayar da saman ƙasa, in ji Allah, waja'alna aliyaha safilaha, saman ta zama ita ce ƙasa, ƙasan ta zama ita ce sama. Aka yi musu juyin waina, yadda mace mai toye ƙosai take juya ƙosai, haka aka juya garin. Wannan bai isa ba, wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbika. Allah ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ya kuma bi su, ya ce mala'iku ku ta ruwan duwatsu, ruwa na duwatsu kamar yadda ake ruwan sama fa, kuma dutsen ba wai ƙarami ba, tafka tafkan duwatsu. Bayan an kifa su an yi musu kabari a haka, Allah ya ce ai ta liƙa su da duwatsu. Manzo Allah yake faɗa a cikin hadisi, wallahi malam da aka ɗaga ƙasan nan aka yi sama da ita, sai da aka jiyo ƙaran karnuka da dabbobi suna ihu, ikifar da su, kuma aka yi ruwan duwatsu. Malam har yau ɗin nan a tarihi, malaman tarihi suna faɗa inda Allah ya wannan aikin, malam wurin baya zaunuwa, gurin da aka kifar da mutanen Annabi Lut ɗin nan, inda aka yi musu ruwan duwatsun nan. Haka Allah yake lamarinsa ga mutanen Annabi Nuh da suke taimaka izgilanci suka ƙi su bi shi, Allah ya sako musu ruwan dufa na su kuma ruwa aka sake malam, ruwa malam sai dai ka ji in kawo ruwa.
Ruwa ne malam daga bangon duniya Allah ya sako shi. Ruwan tufa ne sai da ya mamaye ko'ina a duniya gaba ɗaya. Allah ya ce da annabi Nuhu, kai ma ka ɗebi mutanenka ka zuba su a jirgi, za mu halakar da su. Shi ma ka duba jarrabawar malam. Ita matan nan kamar yadda aka faɗa a tarihi, mata annabi Lutu, ana jin wannan rugugugugu din kawai sai ta juya. Tana juyawa sai Allah ya cafke ta da azabar. Daman shi yasa mala'iku suka ce kar a juya. Ba ta munafurci annabin Allah ba, to shikenan sai aka sa ta tafi ta bi shi. Daman munafiki haka yake yi. Ta bi shi ta ci gaba da tafiya. Ana yin wani abun sai ta juya, tana juyawa sai azaba ta daidaita. Shi ma dan annabi Nuhu, ba yanda annabi Nuhu bai yi ba, da Allah ya zo zai halakar da mutanen, yayi ta neman masa alfarma. Allah ya ce a'a. Ya ce wa Ubangiji, inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Duba ladabi da yi, duba fadanci da yawa Allah. Ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, ɗana yana cikin iyalina, ɗana yana cikin iyalaina, ɗana yana cikin iyalaina, ɗan annabi Nuhu. Kuma na sani ya Allah, alƙawarinka gaskiya ne, za ka halakar da mutane tun da ka ce za ka halakar, gaskiya ne. Wa inna wa'adaka alhaqqu, kuma alƙawarinka gaskiya ne. Wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne ka fi kowa iya hukunci. Ya Rab, ina neman alfarmar ɗana. Malam annabin Allah ne, duba shekarun da yana wa'azi. Allah ya ce shekara nawa yayi? Walabisa fihim alfa sanatin illa 50 ama. Shekara 1000 ba shekara 50, wannan duk shekarun wa'azi ne. Shekara 950 annabi Nuhu yayi yana karaɗe duniya, yana yawo, yana cewa abi Allah. Amma Allah ya jarrabe shi malam, ɗansa bai shirya ba. Kai, lamarin Allah fa sai shi. Shiryan nan a hannunsa take, wallahi ba ƙarfinka ba ne ko dabaraka ko wayanka. Wani yana cewa ai wallahi wallahi ni wallahi na fi ƙarfin ‘ya'yana, wallahi ni ba za a yi min kaza ba, wallahi na yi wa ‘ya'yana kaza, wallahi kaza kaza kaza. Kai, ba wani magana wallahi wallahi. In a masallaci ka haife shi, uwarsa ta zo ta haife shi a ƙarƙashin mumbarin liman, billahi azimu sai ya je isha ta ba. Wani abu ne? Ba alfahari malam, kawai Allah ya rufa mana asiri. Qala ya Nuh, Allah ya ce da shi ya Nuh, Allah ya girmama shi ya ce ya Nuh, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Ai innahu baya cikin ƴaƴanka, baya cikin iyalanka, kai afwan, kai da annabi ne, kai da mutumin kirki ne, ya zaka sa wannan kazamin cikin iyalanka? Ka cire shi, na cire shi daga cikin iyalanka, inda Allah. Innahu, saboda shi wannan mutum amalun ghairu salih, amalun ghairu salih ai amila amalan ghairu salihan, ya aikata aiki wanda yake ba na ƙwarai ba. Fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun. Allah ya ce wa annabi Nuhu, kar ka sake tambaya na abin da baka da ilimi akan shi, baka da ilimi akan lamarin ɗanka. Inni a'izuka, Allah ya ce ina maka wa'azi, an takuna min aljahilina, kar ka kasance cikin jahilai, kar kasance cikin masu wuta. Malam haka Allah ya gaya annabi Nuhu malam da wannan lafazin. Annabawa masu bin Allah tuntuni ya sauka. Qala rabb, ya ce ya Ubangiji, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. Ya Ubangiji, to haka ne, ina neman ka tsare ni in tambaye ka akan abin da ban da ilimi akan shi. In as'alaka ma laysa li bihi ilmun. Ya Allah, in baka gafarta mun ba, wa illa takfir li wa tarhamni, in baka gafarta mun kai min rahama ka ji kaina ba, akun min al-khasirina, zan kasance cikin hasararru taɓaɓɓu. Ya Allah, ina neman afuwanka. Qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayk wa ala umamin mimman ma'aka wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna Azabun alim. Je ka kama hanya kai tafiya ka je maza ka gangara kai tafiya cikin amincin da wanda suke tare da kai. Amma akwai daga cikinsu, cikin al'ummarka, wanda ba su yi imani da kai ba, za mu rayar da su, mu jiyar da su daɗi. Sanumatti'uhum, za mu ɗan jiyar da su. In an ce mata'a, wani gajeren jin daɗi. Rayuwar duniya gajeriya ce, ba ka gane duniya gajeriya ce sai ran da ka mutu. Wallahi, wallahi duk daɗewan da kai, wallahi duk abin da Allah ya baka, duk abin da ka tanada, duk mulki, duk sarauta, duk wadata, ba za ka gane duniya ba ta da tsawo ba sai ranar da aka ɗauki ranka ka mutu. A lokacin za ka gane baka daɗe a duniya ba, saboda kana da wani dogon kwanciya ne a kabari. Allahu a'lamu bihi, Allah ya san iya tsawon kwanakin. Idan ka yi aikata alkhairi za ka yi ta ganin alkhairi a cikin wannan kabari. Idan baka aikata alkhairi ba kuma ka shiga uku har kiyamar ta tashi. Allah ya ce to ina shaida maka za mu azabar mu mai raɗaɗi za ta kama waɗannan mutane. Na gaya maka al'ummarsa kenan. Shi ne Allah Ubangiji ya kuɓutar da shi, ya saki ruwan nan ya halakar da mutanensa. Malam Allah ya sa shi kai malam an yi annaba wulaƙanci malam. Allah ya mana afuwa malam, Allah ya mana afuwa malam. Allah ya ce da shi wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. Allah ya ce ka je ka yi jirgin ruwa. Shi wannan annabi Nuhu kenan fa. Ka je ka yi jirgin ruwa ka sassaƙe shi wanda za ku kuɓuta ku tafi da mutanenka. Malam ya je yana sassaƙan jirgin ruwa, ashe da shi za a tsira a tafi. Malam mutanen nan nasu saboda ƙin Allah da faɗa da Allah da faɗa da musulunci, sai suka zo suna wucewa suna mai Nuhu kuma yau kuma itace ake sarawa, ba aikin yi ne ake sassaƙa jirgi yau kuma. Shine in taskharu minna, suna mai isgilanci, suna tafiya suna wucewa suna dariya. Kun ga yau mutumin kuma annabi kuma ya zo jirgi yake sara, itace yake tarawa yana jirgin ruwa. Ba san me za a yi da jirgin ruwan ba. Suka yi mai izgilanci, ya shiga damuwa, ya yi haƙuri. Malaman tafsiri kamar su Imam Baghawi da sauran suka ce daga cikin abin da suka yi mai na izgilanci annabi Nuhu malam da wulakancin mutanen nan malam, zuwa suka yi malam suka mai da wannan jirgin ruwan gidan kashinsu. Duk wanda ya ji kashi a garin kawai sai ya tafi jirgin ruwan annabi Nuhu ya zo ya zabga uban kashi malam. Kashi in ya zo ya wayi gari yana ɗan sassaƙan jirgin sai ya tarar da shi da kashi a cike. Sun mai da shi shadda, su baro gidajensu zo su yi mai kashi a ciki. Wai saboda me? Saboda Allah, saboda ya ce abu Allah, saboda ya ce ai musulunci. A ga yanzu ba mamaki duk abin da za su yi muku aiko, duk abin da za su yi muku na isgilanci, su zage ku, su ɓata ku, su ƙulla muku, su karya tattalin arzikinku, su mai da ku baya, su cutar da ku, duk abin da suka samu in dai arne ne ba abin da bai zai yi maka ba. Ka ɗauke shi abokin zaman lafiya, ka ɗauke shi abokin gaba, ka ɗauke shi amini, ka ɗauke shi aduwi, duk abin da ka ɗauke shi wannan kai ka jiyo. Shi dai kawai ya sani zai yi faɗa da kai ne saboda kana sallah. In kana so ka zauna lafiya da shi to ka daina sallah. Allah hikima, Allah mai hikima malam sai ya jarabe su da wani ciwo kamar ƙazuwa. Mutane annabi Nuhu duk izubo musu ciwo malam, ƙuraje ƙuraje, aka nemi magani sama da ƙasa aka rasa. Ya za a yi? Suka yi ta mutuwa, suna ta mutuwa, ciwon ya dame su. Wannan ya kama shi, wannan ya kama shi, wannan ya kama shi. Sai Allah ya ce masa maganin shine wannan kashin da suka yi, shine maganin. Duk wanda ya je ya shafa zai warke.
Ka ji lamarin Allah ko? Ka lura dai, ka gane lamarin Ubangiji ko? Suka zo suka tambaye shi, yanzu sun gane shi annabi ne, ai bari su nemi taimakonsa. Ya ce akwai magani. Ya za a yi ya Nuh? Ce ku je ku ɗan yi man shafawa da wancan bayan gidan da kuka yi. Wala haka malamai suka rubuta a littafi wala. Ai malam, wani da ya je, mutum ɗaya je shafa, kwana ɗaya biyu sai warke. Ya wanke kansa da wannan kashin na mutane, ba fa kashinsa shi kaɗai ba. Malam, mutum ya je ya ɗebi kashi ya shafa a fuskarsa, ya goge, ga wari ga bala'i. Ya je ya zauna ya jira ya bushe a jikinsa, sai yana bushe sai ya bushe da kurajen, sai ya warke. Ce a ai suka je layi, aka je da kokawa da doke-doke, sai da suka share kashin nan tas, har ma wasu suka rasa. Kaga jirgin annabi ya zama mai, ya zama lafiya kalau, har ɗauraye shi aka yi. Kaji wannan? Ba su daddara ba, suka ci gaba da rashin mutunci. Eh, ƙwarai kuwa, aiki rabu da ɗan adam malam. Suka ci gaba da tsiya. A'a, ba shi ne Allah ya ba da labari ba ga suratu Nuh: inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Ko ya ce kai wa mutanen ka gargaɗi kafin azaba mai radadi fa ta same su. Allah ya ce ka gaya musu, ka ja musu kunne, akwai azaba za ta same su. Qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allah wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirkum ila ajalin musamma. Inna ajala Allah idha jaa la yu'akhkharu law kuntum ta'lamun. Yi musu wa'azi, ku bi ni, ku yi min da'a, ku ji tsoron Allah, ku bauta wa Allah, zai yafe muku zunubanku, kuma Allah ya yi alkawari zai ma muku jinkiri, zai ba ku nisan kwana zuwa wani lokaci ambatacce. Kaga su kan ma har garanti aka musu cewa za su daɗe. Cikin taimakon da Allah musu ya ce za a ɗage musu kafar mutuwa, ba za su mutu ba, amma za su daɗe. Wa yakhirkum ila ajalin musamma. Ina malam ya zo yana musu wa'azi a fili, ya tara su, ya ce duk a zo a haɗu. Ya tara su yana musu wa'azi, ba sa ji. Ya bi su a sirrance a ɓoye, ba sa ji. Shi ne ce inni da'autu qaumi laylan wa nahara, na kira su dare da rana, na kira su jihara. Yace kuma na sirranta, inni asrartu lahum israra, na musu wa'azi a ɓoye, na musu a fili. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yace ya ku mutane na, ku nemi gafara Ubangijinku, Allah fa shine mai gafara. Yursilis samaa alaikum midrara, zai ba ku ruwan sama mai yawa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, zai taimaka muku da 'ya'ya da dukiya. Dama abin da kuke so kenan, 'ya'ya da kuɗi. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, zai ba ku gonaki, zai ba ku ruwa da tekuna da koguna. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Me yasa ba ku jin wa'azi? Me yasa ba ku neman nutsuwa a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala? Ya sake cewa idan na zo ina musu wa'azi, ina kiransu, wa inni kullama da'awtuhum, koyaushe na kiraye su, ya Ubangiji na, waɗannan mutane nawa, ja'alu asabi'ahum fi adanihim. Mutanen annabi Nuhu kenan, makiya Allah, masu kin wa'azi. Malamai suka ce duk wani mai kin wa'azi a duniya ba wanda ya kai mutumin annabi Nuhu. Kuma duk wani mai kin wa'azi to koyi yake da mutanen annabi Nuhu. Su in an zo ana musu wa'azi, kun san me suke yi? Sai su cusa wannan babban yatsan, sai su toshe wannan babban yatsan. Shine yatsan da zai fi toshe maka kunne, ya hana ka jin abu. Wannan ka saka zaka dan ji, wannan ka saka zaka dan ji, amma in ka sa wannan katon yatsan ka dode shi gaba ɗaya, to sai ka ji kirf. Ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, sai kuma su ɗauki Suturarsu sai su lulluɓe kansu. Wa asarru wastakbaru istikbara. Su ci gaba da wannan tafiya akan zalunci da kafirci, ga bala'in girman kai da mutanen Annabi Nuhu. Malam, duka wannan abun yayi musu, ba su yadda ba. Kawai Allah ya ce ka haɗa kayanka da kai da iyalinka, kai ma ku fita, za mu halakar da su. Su suna tsammanin azaba za ta zo ta sama ko tsawa ne ko wani abu, sai Allah ya yanko wani ruwa, kurin ruwa suka gani. Kafin ya ƙara so sai Allah ya ce wa ƙasa ta buɗe idanuwanta na ruwa, ruwa ya ta bulbula. Suna ganin kamar wasa ne. Wallahi malam, ruwa yana shan su, yana shan su, yana shan su, yana shan su, kuma ba inda zaka gudu. A lokacin ne Annabi Nuhu duk da wancan abin da ya faɗa ba, ya ce wa ɗansa, ya ce ka zo, ka zo mu tafi. Ya ce ya kai ɗana, ka zo mu tafi. Ya ce za ka halaka fa. Bai yadda ba. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. ونادى نوح ابنه. Nuhu ya kira ɗansa, ya bunayyar kan ma'ana, zo ka hau jirgin nan tare da mu mu tafi da kai. Wala takun ma'al kafirina, kar ka kasance tare da kafirai. Sai ɗan ya ce wa uban, qala sa'awi ila jabalin yasimuni min alma, kai tafiyarka, ga wani dutse can ka gani can, zan je in hau, ruwan bai isa ya kawo kan wannan dutsen ba. Wai shi mai wayo dan Annabi Nuhu ya ce zan je in hau dutse. Annabi Nuhu ya ce kai, la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim, a yau ba wanda ya isa ya kuɓuta daga wannan azaba ta Ubangiji fa sai wanda Allah ya mai rahama. Mu kuma muna cikin wanda Allah ya wa rahama din. Suna cikin wannan maganan malam, sai ga ruwa ya taho malam. Shi dai yana cikin jirgin ruwa dama, kuma Allah ya toshe musu basira. Su kuma da ake jirgin ruwan izgilanci suka yi da shi, ashe kaga amfanin jirgin ruwan yau. Ba wanda ya hau, ba su yadda ba. Kafiri kenan malam, ya yadda i halaka akan ya bi ka. Ka duba wannan fa, baban shi ne, wallahi bai bi shi ba. Malam suna cikin magana malam, wahala bainahum al-mawj, kawai sai igiyar ruwa ta shiga tsakanin su baki ɗaya, da ta murda sai ya daina ganin ɗan dutsen ma gaba ɗaya, sai ruwan ya malale. Shega jirgin Annabi Nuhu a saman ruwa yana linkaya kawai. Allah ya san ina ya kai shi ya ajiye shi. To wannan shine ruwan dufa ne da ake cewa gama duniya. Duka wannan ya koyan uwana, na yi muku shine a babin shimfiɗa don ku gane zaman lafiyan mutum shine ya bi Allah. Ba maganan mulki, ba maganan sarauta, ba maganan na'isa, ba maganan kaza, wallahi ka bi Allah. Duk ranar da Allah ya maka kamu, mummunan kamu, akhza azizin muqtadir, ka ji ba, akhza azizin muqtadir, kamun Ubangiji gagararre mabuwayi mai iko mai isa. Idan Allah ya kama azzalimi lam yuflithu. To shine Annabi Nuhu ya ce hadha yawmun asib, ya ce wannan rana ce mai tsanani. Annabi Lut kenan, shine ma'ana asib, an gane ko? Sai la jarama, ma'anar la jarama shine bala, ai kaman ka ce haqqan. Kalmar wa haqa bihim ma kanu yastahzi'un bihi yastahzi'un, haqa, kalmar haqa tana nufin nazala bihim ko kuma asabahum, abin da ya faru ya sauka gare su ko ya same su. Haka da yahiqu ana nufin nazala yanzilu, duk abu ɗaya ne. Innahu la ya'usun, kalmar ya'us kafur ko ya'us ya ce Fa'ul ne min ya istu, kamar ana nufin al-ya'asu ɗauke tsammani. Lalle shi kafiri ko ɗan adam la ya'usun mai ɗauke tsammani ne. Abinda ake nufi ɗan adam, ɗan adam, ɗabi'ar ɗan adam. Idan muka ba wa ɗan adam ni'ima, in ji Allah, idza azaqna al-insana halawata ni'ma, in ɗan adam ya ji daɗi, ɗabi'ar ɗan adam, daga baya kuma aka ƙwace ni'imar da take hannunsa, innahu laqatu'un raja'ahu min fadlillah, wallahi sai ya ɗauke tsammaninsa daga Ubangiji, daga falalarsa. Idan mutum ya ji daɗi, ya ji daɗi, sai Allah ya cire jin daɗin. Da ku ne masu morewa, da ku ne masu shaƙatawa, da ku ne masu kaza, masu kaza, sai Allah ya ɗauke abun. Kun san haka abun yake malam, ɗaukewa kawai Ubangiji yake, yana zare abun shikenan, sai kaga mutum ya canja. Babu mai ban tausayi irin mawadacin da ya kaskanta. Babu mai ban tausayi irin mai sarauta da aka ƙwace sarauta a hannunsa. Babu mai ban tausayi irin mai mulki da aka ƙwace mulkin a hannunsa. Nan da nan yake sauka ƙasa. Kuma haka rayuwar take, babu wani abun da yake zama permanent. Ha, yau karewa ai ita kanta rayuwar is not permanent. Ai ba permanent ba ne rayuwar. Yau kana raye ko ba gobe sai akai ka kabari abun ne ba. To haka wannan jin daɗin da kake gani, wallahi tallahi ba zai tabbata ba. Wani Allah yana yanke masa jin daɗinsa da mutuwa, shikenan ta yanke. Wani kuma Allah yana yanke masa jin daɗin dukiyar da yake da shi, yana raye za a nuna masa. Wataƙila saura masa shekara 100, billahi azimu sai a yanke mai jin daɗin, sai shekara 100 nan cikin talauci da wahala. Amma da a shekarun baya ya ji daɗi. Wani kuma ba za a yanke masa jin daɗin da dukiyar ba, za a yi ta tara mai dukiyar, amma sai a ɗora mai ciwo. Wataƙila saura mai shekara 30 ya mutu, sai Allah ya jarabe shi da ciwon da kullum yana hanyar asibiti. Sai Allah ya jarabe shi da ciwon da sai a yi ta hana shi cin abu, karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza, karka ci kaza. Sai ya wayi gari ga dukiyar amma baya iya cinta. Sai a haɗa shi da abin da mutane ba sa so, shi zai ta fama da shi. Haka Allah yake ta nuna mana abubuwa dan mu astu. Kaga yanzu ga dukiyar kana da ita, ga mulkin kana da shi, amma wallahi mala abin da mutane suke ci su more, su ji daɗi, su karya kashi, su yi abin da za su yi, wallahi ba za ka iya ba. To kaga an yanke maka jin daɗin. Wani kuma hankalin ake ɗauke mai, hankalin ake ɗauke masa. Wani za a bar shi da lafiya amma sai a taɓa tunaninsa, sai ga bai da seti, kowa ma yana iya rashin mutunci. Wata mata tana ki cewa suna rikici da mijinta, ya ce mata shi kuma a ɗabi'arsa duk abin da ya ga wani yana son sa, to shi kuma baya son wani abu. Kun gane karatun kuwa? Ya ce shi halinsa duk abin da ya ga wani ya makale wani abu yana son sa, ko me, to shi kuma wani abun baya so. Na ce har imani? Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ga izgilanci ma Allah. Wai wata rana sun je aikin umara, sun je sun dawo sun yi dawafi. Wai sai yake cewa wai matarsa, ke ni fa gaskiya yau Allah ma fa ya ne ya ne ne nake je, wai ya ne ne Allah nan, a'udhu billahi. Wai Allah, wai Allah ma wai ya ne ya ne ne, wai ya ne ne Allah nan, ya ne ne abin sa ne, ya ne ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya musiba, ya bala. Wani asara ta taɓa samunsa, sai ce wai wato ina so in gaya muku, in Allah ya tashi maka wani abu yadda zai zare ka daga hanya ta daidai, dora ka halaka. Gashi kana rayuwar amma kana cin bala'i, musifa ce, hasara ce ta same. Sai ce wai Allah na me aka masa ne yake mana haka? A'udhu billah, a'udhu billah. Wai me aka masa? Me aka masa Allah ne yake ta dora mutane asara haka? Me aka masa? A'udhu billahi. Ridda ce wannan, ridda ce. Amma kuma malam ka gan shi da motar hawansa da gidajensa da arzikinsa, kuma a gaishe shi a girmama shi, ana cewa wani ne, amma kaga abin da yake rayuwa a kai. Wani ana sallar nafila ana kaza, ya ce kai ni fa farillan ma an za a rage mu, wallahi wanda a rage mu kaji. Yana gaya wani yana nafila, farillar ma shi da za a rage masa shi.
Wannan kai ne kada mu kake wata nafila. Allah kare mu. To yanzu irin wannan malam an tara ma duk abin da ka tara ma, sai aka barka da wannan zuciyar, yaya? Dan wuta ne fa kai. Abinda zai hana ka shiga wuta mutuwa ko tuba. A kiyaye. Allah ya ce ɗabi'ar ɗan adam la ya'usun kafur. Idan la in adaqnahu na'amaha na'ama'a ba'da darra, in muka ɗanɗana masa ni'ima ko ya ji abu guda biyu ne, akwai wanda za a yi mai ni'ima a dawo masa da darra, akwai wanda za a yi masa darra sai kuma a kawo mai ni'ima, a jefa cikin wahala, ya shiga cikin kunci, yana wayyo Allah wayyo Allah, ya shiga uku, a taimaka mai, a taimaka masa, ana taimakonsa da ya dawo kuma sai fara yakar Allah. Da fa cikin talauci yake, da fa cikin buƙata yake, amma yanzu an dawo masa, an bashi wadata, an bashi yalwa, yanzu kuma ba wanda yake faɗa da shi irin Allah. Baya zuwa sallah, yana ganin an matsanta masa, baya ba da zakka, baya zumunci, baya kyautata iyayensa. Duk abin da Allah ya ce a yi a samu neman kusanci da shi ba zai yi ba. Saboda me? Ya manta wahalar ba da darra, ya manta wahalar da ya sha. Akwai wanda kuma idan Allah ya masa ni'imar, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya bashi, ya miƙe gaba, sai Allah ya karɓe abun. Yana karbewa kamar yadda ka san an karɓe imaninsa ne. Wallahi sai da yana faɗa da Allah, sai da ce ai shi an gama da shi, ai shi kaza. Kullum zagin Allah ake. Ya rayuwa, kai dai, kai dai, kai dai, bari dai, kai dai, ka bari kawai malam, ka bari malam, ka bari dai kawai, bari dai, ba a cewa komai. Allah ake zarga. Da kuma ina da wadata, ya manta bai yi amfani da damar da ya samu ba. To ɗabi'ar ɗan adam kenan. To malam yake cewa sai mutum ya zama bai da siƙa da Ubangiji, sai zama kafur. Mujahid yake cewa tai'as la tai'asu min rauhillah, ko tabta iskai. Akwai tai'as ɗauke tsammani, akwai tabta is. Kalmar tabta is a larabci ana nufin kada kai baƙin ciki, ai la tahzan. Innahum yasnuna sudurahum. Kalmar yasnuna sudurahum ya fassara ya ce shakkun waftira. Kafirai suna shakka, suna yi wa Allah ƙarya, amma asali suna juyar da zukatansu. Wannan fassara kalma da kalma kenan, amma abin da ake nufi suna shakka akan Allah, suna yi wa Allah ƙarya fil haqqi, akan gaskiya. Liyastakhfu minhu, min Allah, minhu dinna min Allah, suna neman su ɓoye kansu ga Allah, su ɓoye su yi saban Allah, su ɓuya, su hana Allah igansu. In istata'u, da za su iya yin haka, amma ba su isa ba. Abu Maisara yake cewa inna Ibrahim al-awwah. Kalmar al-awwahu ana nufin ar-rahimu bil Habasha. A kalma a habashanci in an ce awwa ana nufin mai tausayi, mai jin kai. Allah ce lalle Annabi Ibrahim mutum ne mai tausayi, mai jin kai. Ibn Abbas yake cewa badiyar ra'ayi ma zahara lana min ghairi ta'ammuq, abin da ya bayyana gare mu. Mujahid yake cewa wastawat alal judi. Kalmar judi ya ce jabalun bil jazira, wani dutse ne wani wuri da ake ce da shi jazira, jazirar da take tsakanin Dijla da Furat. Akwai Dijla, akwai Furat, akwai jazira. To wani dutse ne ake ce da shi Judai. Shine Allah ya ce jirgin Annabi Nuhu wastawat alal Judai. Allah ya ɗauki jirgin da ya saki ruwan sai ya ɗora shi akan dutse, sai ya daidaita akan wannan dutse mai suna Judai. Qala al-Hasan al-Basri ya ce innaka la antal halimur rashid. An gane ko? Wannan cikatan zance ne, Annabi Ibrahim kenan. Yasta'zi'una bihi, izgilanci suke masa da suka ce kai halim ne, mai haƙuri ne, rashid shirye. Ba wai haka suke nufi ba, izgilanci ne. Kamar wani ya zo yana so ya ma izgilanci, ga ai wani ustaz ne, ai ustaz, yana gaya ma ustaz, ai ustaz ne. Ma'ana kalmar ustaz, ustaz ne ke gaya maka yana maka wulakanci ne. Ba ai ustaz ana nufin malami, ana nufin mai ilimi ko mai kamewa. Ustaz, ustaz dai ana nufin malam. To wani in ya zo zai zage ka, zai wulaka, sai ce ustaz, ko kiran ka za sai a ce ustaz, sai a ce ustazan nan, ustazan nan, ana nufin malaman nan. Kana nufin ya ce maka ustazan nan saboda yana son ka ne, saboda ya girmama ka ne, A'a, wulaƙanta ka yake. Ai an ce ustazan nan, ma'ana ana fassara an wulaƙanta kalmar ne ai. Ko ya ce kai ustazu, kai kana kamar ya girmama ka ne. A wurin Larabawa, a wurin masu addini, in mutum ya ce ya Ustaz, yana nufin girmamawa ne. Duk wanda ce ma ya Ustaz ko ya ustazi, ya malami na, to girmama ne. Amma yan duniya suka ce ma ustazu, in kai mutum yana yawan ce ma Ustaz, ɗan duniya ne, ka ja masa kunne ka ce kai baka san sunana ba ne. Kwarai kuwa, kai yanzu na ce ma ya fasik, za ka ji daɗi? Ka ce ka kira ni da sunana, in ba ka ba kuma za ka ga ɓacin rai. Saboda ba dan Allah ya gaya maka ba. Haka ake, ko an ga mutum da sifar addini ko a wani wuri haka ba a san sunansa ba, ko an san sunansa, in ana so a wulaƙanta ya ce Ustaz. Haka yan iskan duniya suka canja wannan suna. Amma kalmar Ustaz kalma ce ta ƙwarai. To in ka fahimci wani yana gaya ma Ustaz ne saboda kaskantarwa ko wulakantarwa, ko waye shi, yana maka Ustaz Ustaz, ka ce ka ga malam, ka kira ni sunana, sunana wane, ni ba Ustaz ba ne. Ka nuna masa kai ma idan ka a buɗe yake. Ka san mutum ya maka ba daidai ba, ya kamata ka ɗan keta shi kaɗan, ka ajiye shi a inda yake tukunna, ya san cewa za a iya keta shi. Ƙwarai kuwa, wannan yana da kyau lokaci lokaci a rinka ɗan abin nan saita mutane. Ko ba gane ba ne? Eh? Me? Ustaz. Ustaz. Eh. Ustaz. Allah sauƙi, Allah sauƙi. Kawai dai ni shawara ce nake bayarwa, kawai kakka bari wani ya wulaƙanta ka haka kawai, ta wulaƙanta ka kawai, tunda ka san ba girmama ka yake ba. In ka ga abin ya wuce, yana nema ya wuce ma gona da iri, tsaya kai ta ka taka birki, ka wannan, ka taka mai birki, ka ce a dakata malam, ka san sunana? Eh, na sani. To kai kira na sunana. Baka san sunana ba? To sunana wani. Wani ne ya kira ni yake mun fatawa, yana cewa mahaifiyarsa ta yi aure, ubansa ya mutu, mahaifiyarsa ya aure, ta je ta aure wani mutum, suna zaune a gidansa, amma gaskiya yana yi musu wani abin da shi fa bai gane ba, yana neman shawara ya za a yi. Me ya faru? Ya ce wallahi malam, bini bini sai inda an ya fasa mata baki, shi wai naushi yake wai. Na ce to, kawai da an yi masa laifi sai dunkule hannu gab, sai ya daki baki. Sai ce sai inda an tarar da mahaifiyata laifi ya yi katakar ƙato haka. Ce me faru? Ce wallahi duka na yi. Ya ce ya yi na ɗaya, ya yi na biyu. Ya ce kai, wannan fa ya kamata a yi masa wani abu. Ya ce malam, na shirya za mu tsare shi a wani guri, za mu masa shegen duka, mu ba shi kashi. Ya ce kuma da ni za a je. In ce masa ramuwa ne na zo na yi a nan, kuma ina gidan, amma na ce bari in shawara. Na ce eh to ka yi tunani, ka yi tunani ƙwarai da gaske. Yanzu malam haƙuri zan yi? Na ce ba haƙuri za ka yi ba. Ai shi haƙurin nan da kake gani akwai inda ake yinsa, akwai inda kuma sai an yi wani aiki sai a yi shi. Ya za a yi? Na ce zuwa za ka yi kai adiresin ɗinsa, ka rutsa shi, ka ce me ta ma kake dukanta? Me ta maka? Me yasa kake dukanta? Ka ce to a daina dukan nan alaji, a bar dukan nan. Kai ni za ka? Na ce a daina dukan nan, a bari, in ba ka ba akwai damuwa. Kawai haka za ka gaya mai, ka juya ka yi tafiyarka. Ita kuma ka same ta ka ce mata ko ya daina dukin ki ko ya baki takarda. In kuma ba a yi ko ɗaya ba, je ka kama mata gidan haya kawai ka ɗauke ta, ka ce dole kin fita daga gidan. Idan aka yi wannan rikicin to za a zo a yi sulhu. A ya za a yi haka, ya za a yi? Sai ka ce to sai a zo a kujerar sulhu. Ka san baka tada kura ba wani lokacin ba za a zo a yi sulhu ba. Wani fa shaidani ne bai san haƙuri ba. Yaya za ka aure in matar mutane ka je kana fasa mata baki kullum? Sai ta warke sai daɗa fasa bakin. Wai ashe wai shi haka yake, wai shi fasa baki yake yi. Wai daga baya suka gane. Ya ce to wallahi malam na kimtsa sai na fasa bakinsa shi ma. Na ce eh wannan ɗin mataki ne ba na yanzu ba tukunna, ban hana ka gaba ɗaya ba. Akwai wanda malam baya gane aya ko hadisi, wallahi malam ku fahimce ni fa. To so a ja masa kunne a ɗora shi akan sai ce in bai daina ba sai a ga me ya kamata a yi. Yayin da aka rugurguje masa nasa haƙwaran da ba za su tsoro ba, kaga ai zai nemi sulhu a yi. Yawwa, Allah gyara mana.
Da ka sun yi mai izgilanci. Kalmar aqli'i amsiki, Allah ya ce da ya zo karar da ruwan tufanin kenan sai ya ce aqli'i wa ghidha al-ma wa qudiya al-amr wastawat ala al-judi. Kalmar aqli'i a larabci ana nufin amsiki, ya ke ƙasa ki kame. Mun faɗi asib ana nufin wato shadid, sai la jarama ana nufin bala. Wa farat tannuru, kalmar farat tannuru na ba'al ma, ruwa ya bubbugo, kamar ruwa ne haka, alamar faruwar azaban ruwa zai rinka wato bubbugowa daga cikin tukunya. In an ce a tannur, kamar ina irin tanderu, tukunyar da take ake yin gurasa da ita, kamar yadda ba ni sunan shi, an san tukunyar da ake wannan gurasa da ita. Wasu kuma suka ce wani wuri ne a Kufa da sauransu. Ikirma yake cewa wajhul ard, bayan ƙasa ake nufi, ma'ana wuri da yake maɗaukaki. Wannan shine abin da Malam Imam Bukhari ya kawo mana. Insha Allah sati mai zuwa sai mu tashi akan ala innahum yasnuna sudurahum liyastakhfu min ala hina yastakshuna thiyabahum ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu alimun bi dhati sudur. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Na'am, na kuskure Allah ya mana afuwa. Na'am. Wa alaikum salam.
Karatunmu na yau,
Na'am.
muka koma ga kissa a wancan mata ta Annabi Lut.
Mata Annabi Lut. Na'am.
Kamar yadda karatu ya gabata yadda muke fama da informers a ƙasar nan yau. In ana dibin fama da informers masu ba 'yan ta'adda labarai.
Yanda ake fama da me? Eh, labari, na'am, eh.
Ashe kenan abin sai ya rage muna jin zafi in dai har mata annabin Allah ana iya samun zama informer.
Eh wallahi. Eh wallahi. Gaskiya ne.
Da yadda ƙasar nan ake jin bakin ciki informer a ce ai ga wani an san shi dai ka san shi ko ɗan kaza ko abokin ka ne ko a ce an same shi da informer.
Gaskiya ne.
Amma a yau karatunmu na yau ga sha nuna mana mata annabin Allah cikin annabawa na farko ta taɓa informer.
Ƙwarai. Tabbas.
Mahallin shahidi na shi ya za mu yanzu irin waɗannan informer da aka ma su ba wai Najeriya ba, duniya inda aka wani yaƙi ko za ka yi kai har gidanka ma aka yi don kana fama da wata matsala, amma akwai wani wanda zai je ba labarin ka.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa, ko cikin 'ya'yanka ko matanka.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda Bahaushe ya fa a kaza wanda ya zamani da annabi na musulmi.
Musailamatul Kazzab. Na'am.
Bahaushe mu ɗauka ga al'adunmu nan already in kai ƙarya ya riga ya ba ya danganta ka. Shin yanzu ko wanda duniya muna iya cewa galibi an ba wannan masu kamar yadda an ka mallaka ma duk maƙaryaci misalin ba zai ko kafin ce da
Ban gane abin da kake so ka ce ba. Kana so ka ce kamar duk wanda ya laifi irin wannan tana da kaso?
wanda ya zo ya zama informa ya wani
Eh, ƙwarai kuwa. Ai daman ya zo a cikin hadisi ne ma ai. Manzo Allah ya ce man sanna sunnatan hasana, duk wanda ya aiki mai kyau, ya kawo wani abu mai kyau, wani su yayi koyi da shi, ai yana da ladan wannan aikin kuma yana da ladan wanda ya aikata wannan aikin ila kiyamis sa'a. Haka kuma duk wanda ya zo da mummunan aiki, kamar yanzu irin wannan matar annabi ne amma informa ce, tana ba da labari akan annabin a cutar da shi. Kenan shi abin da yake so ya nuna mana kenan aikin banzan nan yana da asali tun da dama akwai masu yi, kuma amma meye ƙarshen su?
Kuma ga abin da faru gare
Kuma ga annabin Allah ne wannan fa ba a ƙyale shi ba.
ga abin da faru gare kai ma kenan.
Kenan kaga duk inda mutum ya kai zai iya jarabtuwa da irin waɗannan mutane. Daman sunnar rayuwa ne malam, ai ba za ta taɓa ruwa a yi rayuwa ba sai an samu irin waɗannan mutane. Daman malam wani ai hanyar halakarsa ƙin sallah, wani kuma hanyar halakarsa cin bashi, wani hanyar halakarsa cin riba, wani kuma hanyar halakarsa munafurci, wani kuma hanyar halakarsa ɗaukan zance ya je ibada labari a cutar da wasu. Yanzu kamar yadda wannan abun sana'a ce yanzu malam ta samun kuɗi. Mutum ya zo ya zauna a cikin mutane ya nirkime ya shiru.
Wallahi malam, wani yana cewa wani ustazu ya gani ana zagayen zanga-zanga ɗin nan, masu baƙaƙen kayan nan suna zagaye, ana ta ihu a gari, ana toshe hanya, ana kaza. Kawai sai ga wani bawan Allah ya san shi. Wallahi malam, ya ce anguwar mu yake, na san shi, mutumin kirki malam Ustaz. Kawai sai na gan shi ma da baƙin kayan nan, an san shi a layi, yana ta jera yara, ana ta ihu, ana kaza, ana kaza. Ce kai wani ne fa? Tsundum ya gan shi a cikinsu. Yana zuwa sai ya je kira shi da abokinsa, ya ce jimana, ya na ganka ana? Ya ce kai biya na fa ake. Wallahi kai gaya masa, ya ce kai biya na ake, kuɗi akwai kuɗi, biya na ake. To kenan kaga wannan mutum yana nuna mutum zai iya sauka daga kan aƙidarsa, ya sauka daga kan manufa ta ƙwarai, saboda za a bashi kuɗi ya yi duk abin da ake tsammani akan kuɗi. Akramakallahu, wallahi akan iya saye maka matarka, matarka da kake tare da ita akan kuɗi. Za a iya baka kuɗi wallahi ta ba da wani kilik a halakar da kai, a cutar da kai. Ɗa kam dama wannan ba magana. Nawa nawa 'ya'ya suka gayyato waɗanda za su je su halakar da iyayensu? Nawa nawa ɗanka akan me? Kuɗi. An yi wa wani yaro interview, jami'an tsaro suna mai interview, sai ce baya bani kuɗi ne kawai, tunda baya bashi kuɗi bari ya nemi a halakar da shi, in ya mutu aka kashe shi sai mu zo mu ci gado. Ya yadda a kashe uban da bindiga fa, a harbe uban ya mutu, dan ya mutu a zo a yi taziya su sha kuka, sannan a zo a raba gado ya je ya ci duniyarsa. Wannan gaskiya wani abu ne sananne, kuma wani istinbadi ne mai kyau. Wanda ya shine dama amfanin karatu. Idan mutum yana yin karatu to ya rinka muƙarana, a to an yi wannan abu a lokaci kaza, a to kaga mu ma ya kamata mu kimtsa kenan. A lokacin annabi ma akwai su ai malam, a lokacin manzo Allah ma akwai su sosai, ƙwarai da gaske sosai. Ai shi yasa in an kama, ba ni sunan shi, ga kissar Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ibn Abi Balta'a, annabi ya zauna ya tattauna da sahabbai cewa za a je yaƙi mutanen Makka, za a je kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, lokaci kaza. Hatib yana tare da sahabbai, sahabi ne na kusa da annabi. Ya aka sai rubuta takarda. Wannan abin da aka tattauna ya rubuta takarda aika kafaran Makka. Ya ce da Allah akwai kayana, akwai gidana, akwai kaza ɗina, akwai kaza ɗina, da Allah ku kula mun da su, ku yi kaza kaza, saboda lokaci kaza za a zo a yi kaza, sahabbai da annabi za su zo su yi kaza. Zancen da aka yi shi a ɓoye, kurin Allah ya sanar da manzon Allah cewa wannan abin da kuka tattauna fa wani ya saki labarin nan ya tura wasu. Yaya aka yi? Sai annabi ya tura ya ce a bi hanya. Aka je aka datse hanya. Ashe wata mata ce aka bata takardar, aka caje ta. Annabi ya tura ya ce a je a nemo wata mace mai kaza da kaza da kaza a hanya, in kun ganta ku tsaye da ita ku karɓo takarda a wajenta kafin ta isa can. Kuma galiban shi wanda zai kai takardar bai san me ke ciki ba, haka suke yi. Da aka yi je sa aka datse hanya, aka caje ta, aka caje, malam ba a samu ba. Ina jin Umar yana cikin, sai da Aliyu kai, afwan, Aliyu yayi kamar zai juya ce kai, annabi ya ce akwai takardar nan. Ya ce wallahi akwai takardar nan. Ya duba ta sama da ƙasa, wannan mata kaga ita ce informa ɗin, ko kuma ita yarinyar informa ɗin ce, ita aika ta aka aikin kuɗi kawai za ta yi. Aliyu yayi kamar zai juya ce kai, annabi ya ce in je in karɓo takarda a zo babu, ya za a annabi ya ce a je a karɓo kuma babu? Ya ce wallahi ko ki fidda takardar nan ko zan miki tsirara gaba ɗaya yanzu. To tsirara Aliyu kenan. Ya ce zan kwaɓe ki zikitir don in yi aikin annabi a kanki. Malam kaji sojojin gaskiya kenan. Ai aike na aka yi. Ta ga za a kwaɓe ta, za a yi mata tsirara, sai ta cire ɗan kwalinta haka, sai ta kwance kitsanta, sai ta zaro takarda, sai ta ci gashi. Kaji shi yasa ai yanzu ka zo airport zaka wuce sai a ce Alhaji cire hulanka haka. Sun karanta duk a can sun sani. Alhaji cire takalminka. Wani matsiyacin a takalmi zai shimfiɗe abin malam. In za ka yi caji, ka yi cajin da gaske malam. Kawai sai Aliyu ya karɓi takarda, ya ce je ki. Ta tafi. Ya za ta yi? Dole ta koma gida tunda saƙon an karɓe.
Aka kawo annabi takarda ya sa a karanta, sai gashi min Hatib ibn Abi Balta'a, daga Hatib ibn Abi Balta'a zuwa Quraisha mutanen Makka, ai kunji kunji kunji, annabi zai zo muku ranar kaza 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 da sauransu. Kawai annabi sai ya nuna wa Hatib ibn Abi Balta'a, ya ce ya ma hada ya Hatib? Annabi ya masa haka, ya ce me haka, me wannan? Ba wani dogon turanci, wani me wannan? Wani ne ai ya je ya yi sata. Duniya, Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Ya je yi sata a wani wuri ne, ma'aikata ne, ije isaci wani abu. Ma'aikata sun fi 50 aka je aka sace. Mai gidan nan ya ce a fafut da wanda ya ɗauki abin nan. Kowa ya shiru, na haɗa ku da Allah ku dubi girman Ƙur'ani, wanda isan ya yi wannan in mun tashi anan ya zo ya same ni ya yi bayani. Kowa ya shiru. Ya ce to wallahi na san ɓarawon a cikin ku, kuma ina ganin sa, ku yi bayani kar a ji kunya. Sun manta akwai CCTV kyamara ɗin nan, shine amfaninta ita kuma wannan kyamarar da ake makalawa. Mu ma za mu sa ta a nan masallaci insha Allah kwana kwanan nan. Ai ƙwarai ku daga bakin titin nan da ko ina da ko ina, ai ƙwarai da mu makala ta. Allah nake gaya muku ba wasa ba, saboda miyagu. Yaya aka yi malam? Sai ce to ku zo za a yi bidiyo show. Kawai sai je ya ɗauko ta ranar kaza lokaci kaza da rekod malam. Ya ce kowa ya zo ya zauna. Tana zama ya ce ku kulli waccar ƙofar. Ana kalla sai ga an buɗe ta. Ana buɗewa sai ya zumin ɗinsa ya ce waye wannan? Shiru, waye wannan? Sai ya nuna ɗaya a cikin, sai ce kai waye wannan? Sai ce ai wane ne gashi nan. Sai ce to kun dai gan shi ko? Sai gashi ya taho ɗab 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 da daddare. Sai je ya samu wannan abin sai ya ɗauke shi, ya ɗauke shi sosai. Shi kuma kyamara tana ɗaukansa sosai, ya rata ya tafi da shi. Abu ne mai tsada. Sai ya juya, sai kuma gashi an ɗauki ƙeyarsa, gashi inda ya juya ga inda ya turo ƙofa. Shikenan. Ya ce jama'a nan duniya ce ba lahira ba. Wane ya aka yi haka? Sai haka kai ne? Ya ce Alhaji ni ne. A'a ka dai duba ko ba kai bane, a daɗa haskawa a gani kai ne. Ya ce ba sai an haska ba, ni ne. Me ya faru? Wallahi Alhaji tsautsayi ne aka samu. Ya ce a'a ai ƙarya ka ta ƙare wallahi. Sai wani ya ce a ai ni ma an sace mun wayata, ai ranar ma an ɗauke mun kaza, Alhaji duba mana. Ya ce a'a ai tunda kuka munafurce ni ba ku gaya mun ba wanda zan duba masa, na san duk wanda suka saci wayoyi da komai duk ina gani. Ya ce wannan ma'aikatan nan tawa duk inda na je a duniya a wayata tana aljihuna. Ka san yanzu haka ake ci gaba da ka makala ta, ko kamfani ne ko wurin aiki ko gida ne ko wani abu sauransu, irin mata masu sace-sacen tattasai da tumatur da ɗiban auna shinkafa da waye-waye da sauransu, ka makala ta kana nan duk inda kake da ka danna za gani. Yanzu haka yaranka suna karatun islamiyya, suna wani azkar bayan asubahi, ya suke ya gidanka, wallahi duk zaka iya gani malam. Malam wannan a duniya ne Allah ya nuna mutane ana kuna da shakka akan kiyama Allah ya tashe ku ya tambaye ku. Annabi ya ce ma hadha ya Hatib? Sai Hatib ya daga hannu ya ce ya Rasulullahi wallahi ma nafaqtu, wallahi ba munafurci ne ba ya manzan Allah. Kaga kenan aikin ba da labari informa, mutum ya zama informa munafurci ne ayi. Sai ce wallahi wallahi ba munafurci ne ba. Umar yana gefe ya ce ya Rasulullahi da'ani adrib unuqahu, ya manzo Allah ba ni guri in sare wuyansa, dan matsa ƙyale ni ka gani yanzu in sare wuyansa. Malam mai sallah ne, mai azumi ne, sahabi ne, yana kusa da annabi. Umar ya ce a bashi dama ga takobi zan sauke kansa yanzu yanzu nan. Saboda a nuna maka irin wannan mummunan aiki hukuncinsa mai yanke wuya. Yi bayani. Sai annabi ya koma kan Umar ya ce ya Umar, ya Umar, wannan bawan Allah fa ya je yaƙin Badar. Wa ma yudrika la'alla Allah attala ala ahli Badr fa qala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Baka san ba Allah ya tsinkaye ga zukatan mutanen Badar, wanda duk ya je yaƙin Badar Allah ya ce ku aikata duk abin da kuka ga dama na yafe muku. Ai ya gama da mutum da ya je yaƙin Badar, wannan ya je yaƙin Badar duk abin da ya Allah ya yafe mai.
Kawai yanzu bayani za mu yi mu sani ya mana da gaske ko da gangan yayi ko kuskure ne. Me yasa kai wannan ya kai Hatib? Yace abin da ya faru ya Rasulullah, ni miskini ne, bani da kowa a Makka, kuma ina da kaza, ina da yar dukiyata, ina da kaza, kuma idan an je an shiga an kama Makkan nan, ina jin tsoron gidaje na ko abu kaza ɗina ya zama ya shiga cikin ganima duk a kame shi gaba ɗaya. Shine na gaya musu cewa su kula min da arziki na, su kula min da dukiyata. Yace akan wannan ne kawai? Yace kuma ka bayyana abin da muka yi. Sai annabi ya mai uzuri. To wannan shine hadarin a zauna a tattauna akan wani abu, wani ya ɗauki zancen ya kai wani ko ya kai wasu, ko kuma wanda zai zo ya zauna a cikin mutane, shi kuma aikinsa ya saka riga irin ta mutane, ya sallah irin ta mutane, ya mu'amala irin ta mutane, amma yana wani aiki ne ga wasu don su biya shi, ya halaka wani, ko ya sa a kashe wani, ko ya sa a tozartar da wani, ko ya sa a cuci wani ko wani abu. Duniya ce, komi yana da lokaci malam, za ka yi ka gama, kuma dukkanmu ne gaba ɗaya gida ɗaya za mu tafi, shine kiyama, kuma za a je a gamu da Allah. Ya rabbi, ya rabbi, ya Allah ka kiyaye mu ka kare mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.